أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله حق اليوم العظيم. السلام عليكم. Mun dawo kan karatunmu na Bulugul Maram, wanda mun kwana biyu ba mu samu lokaci, bai ba mu dama mun yi ba. Muna cikin wato kitabul ɗahara kamar yadda aka sani. Babin da ke magana kan arrashu min baulil gulami wal guslu min baulis sabi, wato yaro ƙarami ƙanƙani wanda za a yayyafa, ko a ce ya kamata ce arrashu min baulil gulami wal ghuslu min baulil jariya ne ya kamata ya zama. Yaro ƙarami wanda in ya fi tsari, Annabi sallallahu alaihi wasallam shi yayyafi za a yi, amma in ya yarinya mace ne sai a wanki. Yace wa an Abi Samhi radiyallahu ta'ala anhu, ya ce wa khadimu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama, ya ce qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama: yuksalu min bawlil jariyati wa yurashu min bawlil gulam. Akhrajahu Abu Dawud wa An-Nisa'i wa sahahu al-Hakim, wa akhraja al-hadith aidan al-Bazzar wa Ibn Khuzaimah min hadith Abi Samhi. قال: كنت أخدم النبي صلى الله عليه وسلم فأتي بحسن أو حسين فبال على صدره فجئت أغسله فقال: يغسل من بول الجارية. ورواه أيضا أحمد وأبو داود وابن خزيمة وابن ماجه والحاكم من حديث لبابة بنت الحارث. Wato wannan hadisi an karɓo daga Abu Samhi, wanda yake hadimi ne na manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, kuma yana cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa: yuksalu min bawlil jariya, idan yarinya karama ta, in yarinya ce ta fitsari a jikin riga, to ba zai tsarkaka ba, dole sai an wanki. Wa yurashu min bawlil gulam, amma in yaro ne yayyafa ruwa za a yi maimakon wankewa. Wannan hadisi Abu Dawud da Sijistani, wato Suleiman ibn al-Ash'ath, shi ya fidda shi a Sunan, sai al-Imam an-Nasa'i shi ma ya fidda shi. Abu Abdullahi al-Hakim an-Naisaburi mai Mustadrak ya inganta hadisin. Sannan al-Imam al-Bazzar shi ma ya fidda hadisin, duka dai daga Abu Samhi din. Da al-Imam Ibn Khuzaimata shi ma ya rawaito shi daga dai Abu Samhi. A riwayan wato Imam al-Bazzar da Ibn Khuzaimata, Abu Sami yana cewa: qala kuntu akhdumu an-nabiyya sallallahu alaihi wasallama, na kasance ni hadimin manzo Allah sallallahu alaihi ina masa hidima. Fa utiya bi Hasanin aw Husainin, sai aka zo masa da Hasan ne ko Husaini, kamar shi ne ya shakka shi sahabin. To yawanci shakkan sahabi da yake riwaya in ta tike ta kai kan sahabi, to ta fi ƙarfin kuma malaman jarhu da ta'dil su ce za su duba wai ko kuma su duba rafkanuwar sahabi, ko dan ya ce au kaza au kaza au kaza au kazan sahabi baya rage wa hadisi inganci, ba zai hana shi ya zama ya tsaya ingantaccen shi ba. Faute bi Hasanin au Husainin fa bala ala sadrihi, sai wato an kawo ɗayansu ne yana ƙarami, yana jariri a hannu, sai zama ya yi bawali ala sadri sallallahu alaihi wasallam, wato ya yi bawali, bawalin ya zuba a jikin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. To faji'tu agsiluhu, sai na zo ina wankewa. Faqala, sai ya ce: yuksalu min bawlil jariya, ai fitsari na ya mace ne ake wankewa, amma na yaro namiji ne wato rashu ake yi, sai dai a yayyafa ruwa kan fitsarin, ba sai an wanke ba. To wannan kenan.
Wannan hadisi har yanzu a wannan na riwayan Ibn Khuzaima, al-Imam Ahmad mai Musnad shi ma ya rawaito shi, Abu Dawud Sijistani ya rawaito shi, mun faɗi Ibn Khuzaima a baya, Al-Hafiz al-Imam Ibn Majah shi ma ya rawaito shi, Hakim Ibn Abi Abdullah, wato Abu Abdullah Muhammad An-Naisaburi shi ma ya rawaito shi. Daga wa? Daga hadisin Lubabatu bint al-Haris har yanzu. Qalat, tace kana al-Husainu wa zakarat al-hadisa wa fi lafzin yughsalu min bawl al-unsa wa yundahu min bawl al-dhakar. A hadisi ita Lubabatu bint al-Haris ta yi Imam al-Husain ne aka kawo yana jariri a lokacin, sai ta faɗi hadisin kamar irin na Abu Samhi, sai ta ce a ƙarshe Annabi sallallahu alaihi wasallam ce yughsalu min bawlil unsa, bawalin ya mace shi ake wankewa, wa yurashu aw wa yundahu. Kaga nan ya fassara maka ma'anan rashu din kenan, annadhu wato yayyafawa, min bawlil zakar, daga fitsarin namiji. Wa rawahu al-mazkuruna wa Ibn Hibbana min hadisi aliyin alaihi salam. Yace malaman da aka ambata a baya su ma sun rawaito wannan hadisin har yanzu, da Al-Hafiz Ibn Hibban al-Busti, ana ji ko, shi ma ya rawaito daga hadisi al-Imam Ali ibn Abi Talib radiyallahu ta'ala anhu, qala, ya ce qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fi bawlir radi'i yundahu bawlul gulami wa yuksalu bawlul jariya. Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi magana kan fitsarin yaron da ake shayarwa, ar-radiya, wanda ake shayarwa, walau namiji ko mace. Sai a ya rarrabe yake yundahu baulul gulami, in fitsarin yaro ne namiji yayyafi ake yi, wa yuksalu baulul jariya, ita kuma yarinya mace sai a wanki. Wa qala Qatada turawi haza ma lam yat'ama fa in da'ima gusila. Anan wannan riwaya wato Qatada yana cewa a wannan riwaya Qatada yana cewa wannan fa matukan ba su ci abinci ba, in sun ci abinci to shikenan kuma nan sai dai a in sun ci abinci to ya zama dole wankewa za a yi. Daman shi yasa in ka lura a riwayar da ya faɗa na Sayyidina Ali ya ce arrabe, yaron da ake shayarwa shi ke da hukunci yayyafa ruwa, ta macen kuma ko da shayarwan ne sai a wanki. To amma wannan fa in ba su fara cin abinci ba, da za sun fara cin abinci sun daina shan nono, ma'ana an yaye su, ko sun fara da cin abinci, ka san wani yayin zaka ga yaro ba kai ga yayi ba, amma za ka uwa in an ka abinci takan daura masa loma a baki ya ci. To in da ya ci abinci, ya fara cin abinci ko ta fara cin abinci, to wannan hukuncin ya kau, dukan su biyu wankewan za a yi. Wannan kenan. To a wannan kenan. Har yanzu akwai hadisi a baya, a hadisin sai da Asma'u mai wannan, ko da shi yana maganan jinin haila ne a baya, wani shi ma ya kamata a ce mun kawo shi ma da kafin wannan. Asma bintu Abi Bakr radiyallahu ta'ala anha anuma anna nabi sallallahu alaihi wasallam qala fi damil hadi yusibu sawba tahuttu thumma taqrisu bil ma'i thumma tandahu thumma tusalli fihi, muttafaqun alayhi. Wannan hadisi na Asma bintu Abi Bakr, Allah ya kara mata yadda. Mun san dai wace ce sai da Asma'u yar Abubakar, ta gini sai da Aisha da shekara 10, kuma ta yi tsawon kwana, tana cikin mu'ammari wanda suka yi tsawon kwana, ta kai kusan shekara 100 a raye, saboda sai da ta kai ga an kashe ɗanta Abdullahi ɗan Zubair tana da rai a lokacin a Makka, sojojin Abdulmalik ɗan Marwa na ƙarƙashin Hajjaj bin Yusuf as-Saqafi. Kuma a ƙarshe dai ta tsufa har ta rasa idanunta radiyallahu ta'ala anha kafin ta bar duniya. To Wajen hadisin, tunda ana maganar yayyafa ruwa da wankewa, cewa jinin haila in ya taɓa riga sai ta huttuhu, wato ta kankare, a kankare jinin, ana ji ko? Summa taqisu bil mai, sannan sai ta wanke shi da ruwa, summa tandahu, sannan sai ta bi shi, in ta gurje shi da ruwa sai a bi shi da ruwa kuma a yayyafa ya fita gaba ɗaya, sai a yi sallah da shi. Har a wata riwayan wata take tambaya, to ya Rasulullah, in kalan bai fita ba? Ce in dai yawon ku ya wato kalan cewa kana a yan san kalan jini ja ne, to in yawon ku dai har dai kalan jinin ya fita ya zama kamar yalo haka, to ana iyawa a yi sallah da shi. Wannan hadisi malaman fiƙi sun cire hukunce-hukunce da dama a ciki. Yana da cikin rarrabewa tsakanin fitsarin namiji da mace a hukunci, wato fitsarin yaro namiji da yarinya mace wanda suke shayarwa a hukunci kafin su ci abinci, kamar yadda rawin ya ce malam ya tsama. Sannan a cikin littafin Ibn Hibbana, sayu Ibn Hibbana, shi ma ya kawo nan taqyidi din ce malam ya tsama a nasa riwayar. Har yanzu musannaf na al-Imam Abubakar ibn Abi Shaybata, babban shehin malamin nan wanda Bukhari da Muslim sun yi karatun hadisi a wurin shi, shi ma a nasa musannaf din ya kawo da wannan kaidin. Ya rawaito shi daga al-Imam Muhammad ibn Muslim ibn Shihab az-Zuhri, inda Ibn Shihab az-Zuhri ke cewa madati sunnatu an yurasha bawlu man lam yakul at-ta'ama min as-sibyan. Inji Imam Zuhri cewa sunna ta gabata duk yaron da bai ci abinci ba yana jariri, ana ji ko, yayi fitsari yana mai shan nono, to in dai namiji ne yayyafa ruwa za a yi, ba wankewa za a yi ba. To kaga idan ya kai ga cin abinci kuma shikenan. In dai ya daina shan nono ya koma cin abinci ko menene, ko abincin gwangwani ne, to sai an wanke, ba dole sai tuwo ko shinkafa ba. Ana gane wannan? A nan malamai sun kasu kashi uku. Akwai mazhabar Hanaf, akwai na Malikiya. Su sun da yake mun san Malik yana da ka'ida na saddu zariya, shi ba Abu Hanifa yana da sharuɗa ma hadisi kafin ya aiki da shi masu tsauri. To sun yi tawili suka ce su a wurin su za a wanke wankewa kamar yadda za a wanke sauran najasa, yadda in sun yi fitsari ko yaushe ma za a wanke. Suka ce suka yi tawilin wayannan hadisai. Sannan Imamu Shafi'i, ana ji, shi kuma wanda yake cewa shi ya bi doron hadisin, wanke fitsarin yaro sannan yayyafa fitsarin yaro wa ruwa, sannan wanke na ya mace ita kuma, saboda aiki da wannan hadisi da ya rarrabe guda biyu. Wanda wannan ra'ayi na Imam Shafi'i shine fatawan al-Imam Ali ibn Abi Talib cikin sahabbai, shine fatawan Ata'u, babban malamin nan na tabi'i wanda yake Makka, Ata'u ibn Rabahi, da Hassan Albasari. Kuma a cikin malaman mazhaba akwai Ahmad dan Hanbali, shi ma ra'ayinsa kenan, da yake mun san Ahmad dan Hanbali kullum wajen fatawa in dai ga hadisi ya zo ko raurauna ne ya fi fifita shi akan fatawa, saboda wurinsa gara ya aiki da hadisi mai rauni akan ya aiki da ijtihadi. To da Ishaq ibn Rahawayh shi ma wannan ra'ayin da aka rawaito wurinsa kenan da waɗansu su. Kuma wannan shine kalama, shine magana al-Imam al-Auza'i har yanzu. To me hukuncin fitsarin jariri kenan a wannan? Mai tsarki ne ko najasa ne? To yawanci malamai duk sun tafi kan najasa ne. Iyaka Allah da hikimarsa da rahama sai ya sassauta hukuncin fitsarin jaririn da ke shan nono akan na ya mace, ya ce wannan wato ruwa za a yayyafa maimakon Wankewa. Wannan takfif ne na ashari wal hakim. To wannan kenan. To wallahu ta'ala alam. Sai wannan mun zo ƙarshen wannan babin kenan. Ina ganin watakila za mu tsaya nan sai mun sake dawa insha Allah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima ughliq wal khatim lima sabaqa nasr al bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa dal azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Alhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum.